Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Wa sallallahu ala nabiyil karim bat. A masu kallon Afirka TV 3 a ko'ina a faɗin duniya, muna gabatar da sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin shirinmu na musamman wanda muke magana ko kuma dakta yake mana bayani akan mu'ujizan Alkur'ani mai girma da kuma dausayi na littafin Allah subhanahu wa ta'ala, littafi wanda ya kasance ga garabadau. Muna tattaunawa da babban dakta, Dr. Muhammad Jamil Abdulsalam, a wannan bigire na wato mu'jiza na Alkur'ani mai girma. A darasinmu na ƙarshe mun tsaya da dakta wato akan bayanai kan ɗalibai na makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman waɗanda suka koyi Alƙur'ani a wajen Annabi. Sannan kuma daga gaba ma dakta har ya kawo mana cikin tabi'ai wanda suka koya su ma a gaban sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yau dakta, insha Allah subhanahu wa ta'ala, za a ɗan mana bayani a taƙaice akan falalan wannan littafi na Allah subhanahu wa ta'ala, Alƙur'ani, mu'jizarsa da kuma wato falalan karanta shi da kuma koyar da shi. Akar makalla, bismillah.
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka ina yin sallama irin ta addinin Musulunci ga yan uwa masu sauraron mu da kallon mu. Ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ya gabata daga mai gabatarwa, mun tsaya akan sahabbai, matsayinsu na kasancewar almajiran Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma su ma almajiransu tabi'ai, ma'ana a darasin da ya gabata kenan. Har kuma muka ɗan taɓa kaɗan daga cikin wa'anda ake ce musu ƙurra, kuma ake nasabta Alƙur'ani zuwa gare su, alƙur'a'ul ashara ko saba'a kenan. Duk da ba mu faɗaɗa a nan ba, to amma yau kai tsaye insha Allahu za mu yi bayani daidai gwargwado da taimakon Allah da agazawarsa kan abin da ya shafi falalar Alƙur'ani ɗin da kuma falalar karanta Alƙur'ani da kuma kaɗan daga cikin mu'ujizozin shi Alƙur'ani. Alƙur'ani, ba tare da tsawaitawa ba, falalar Alƙur'ani a bayyane take, domin littafi ne wanda kamar yadda ayoyi da dama suka tabbatar da albarkar wannan littafin. Duk kuma abin da Allah ya ce masa mai albarka ne, to magana falala ma ta riga ta ƙare. Baya ga haka, daga cikin falalar Alƙur'ani kasancewarsa shine zancen Allah mafi tsada daga cikin zantattukan Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma daga cikin wato falala ta Alƙur'ani akwai ƙwarewa ƙwarai da gaske wajen saukar da shi. Wa ƙur'anin faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Muka kalli annabawan da suka shuɗe, fil ghalib ana saukar musu littafin su ne jumlatan wahida. Shi yasa su kansu kafirai suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambaya, laula nuzila alaihi alquran jumlatan wahida, dan me ba za a saukar da Alqur'anin wato Lokaci ɗaya ba, kamar yadda Attaura kaga lokaci ɗaya ta sauka, Injila ta sauka lokaci ɗaya.
lokaci ɗaya.
Kuma wa'annan littattafan na Attaura da Injila su ne suka fi kusa da wato ainihin Larabawa na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kusan kwa da suke da shi shine suna da labarin su ta ɓangaren zamantakewar su da Yahudawa ko Nasara. Sannan kuma za a ga Annabi Isa alaihi salam, kusan daga shi ba a samu wani annabi ba sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in dai ba na yi kuskure ba. Kamar a jerin babu wani annabi bayan Annabi Isa sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan labarurrukan Banu Isra'il ga sunan da yawa, Alƙur'anin kansa ya ba mu labarin su, wanda an zo ana magana Banu Isra'il, kaga wa'anda za su fara shiga ciki daman su ne al-Yahudu wan Nasara.
Da yawa cikin Ƙur'ani. Nasara, na'am.
To sai ya zama cewar suke cewa dan me ba a saukar musu da ba saukarwa da Annabi Alƙur'ani kamar yadda aka saukar da littattafan da suke kafin sa kenan. Shine mafhumin zancen.
Jumlatan Wahida.
Jumlatan wahida. Allah sai ya ce linuthabbita bihi fu'adak, domin wato ainihin mu tabbatar da zuciyarka da shi. Kuma daga cikin hikima shine Alƙur'ani bai sauka lokaci guda ba, ya sauka a wayannan shekarun.
Bitadarruj.
Bitadarruj.
Cewar da a ce ya sauka ga baki ɗaya, to kuma sai wata waƙi'a ta faru kuma ana da buƙatar wahayi, Akwai damuwa kenan.
Akwai matsala. Kaga wajen ma haddace shi an samu sauƙi.
An samu sauƙi. Shi yasa sahabbai kaga ai da yawan sukan ce wasu aya goma goma kawai suke koya a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma sa su koyi ƙasa da haka. Ma'ana dai ana koyan sa ne a hankali a hankali min khilal wa'annan shekarun da ya sauka. Annabi sallallahu alaihi wasallama kaga ai yayi shekara 10
Makka.
A Makka, yayi 13 a Madina, ko 13 a Makka, 10 a Madina.
Shekara 23.
Shekara dai 23 Alqur'ani ya sauka tsakanin wa'annan shekara 23 din. Kaga akwai ƙwarewa, kuma akwai nau'i na albarka, akwai kuma nau'i na mu'jiza, saboda sai ya sauka akan wani abu da ya faru ko kuma wani abu da ya riga ya shuɗe, amma ƙadiyyar ta taso, sai Allah ya saukar da Alƙur'ani, sai labartawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kwakwalan su gaba ɗaya suka ruɗe, suka rinka kuma cin karo da juna a wajen maganganu. Wani lokacin su ce sahir, wani lokacin su ce kadhib, wani lokacin su ce majnun, wani lokacin su ce kaza. Amma dai daga ƙarshe hatta qadiyyar ko labarin ƙissar Alwalid ibn al-Mughira, cewar da suka zo suna laɓa suna jan Alƙur'ani, da kuma yadda suka je kasancewarsa ƙwararre a wajen fasaha da balaga.
Na magana.
Na magana, tun da damar Larabawa suka san daga cikin abin da suka ƙware da shi shine balaga din.
Balaga.
Balaga. Shi yasa Alƙur'ani sai ya zo ya yanke bayan balaga ta su gabaki ɗaya, suka zama sai dai su bi.
Ba littafin da yake da balaga irin Alƙur'ani.
Babu shi. Abadan babu shi, kuma ba za a samu ba. So sai ya zama Alwalid ibn al-Mughira da kansa yake cewa wannan ai ba wannan ba zancen mutum ba ne, ba kuma bokanci ba ne.
La ilaha.
Ya ce ina jinsa abu ne wanda yake mai daɗin ji, abu ne wanda yake kunshe da ma'anoni masu kama hankali, masu kama ƙwaƙwalwa. To shine a cikin Suratul Muddathir ai Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da labarinsa, fa qutila kaifa Thumma qutila Thumma nazar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar fa qala in hadha illa sihrun yu'thar in hadha illa qawlul bashar.
Qaddar. Kaifa qaddar.
Ma'ana shi akan kansa lokacin da yake faɗar wannan maganar ya san ƙarya yake faɗa. Saboda haka balagar Sai dai hawan nafs.
Sai dai hawan nafs.
So ga balagar Alqur'ani, balaga ce wadda shi yasa hatta a ijazul Qur'an da malamai suka rarraba ijazul Qur'an, kaga sun ce akwai al-ijazul ilmi, sun ce kuma akwai al-ijazul tarihi, sannan akwai al-ijazul balaghi, da dai sauransu. Amma daga ciki gabaki ɗaya sun ce ita mu'jizar Alqur'ani ta fi ƙarfi akan balagarsa. Me isa? Saboda mutanen da ake magana da su a wannan lokacin, abin da suka fi ƙwarewa da shi ba science suka fi ƙwarewa da shi ba, su sun fi ƙwarewa ne a wajen balagar zance. Isa mu'jizar Alƙur'ani tana nan akan ma'anar ne, ba akan rubutunsa ba. Ma'ana baƙin da ake rubuta Alƙur'ani da shi ba shi ne mu'jizar ba, a'a, ma'anar da yake ɗauke da ita ita ce Mu'jizar.
shine mu'jiza.
Domin shi isa Allah ya ce ai qul in ijtama'at al-insu wal jin ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira.
La Zahira.
Zahir anan ma'ana taimakon juna, inda za su samu wanda za su taimaki junansu, kowa ya ƙarfafa kowa, ba za su iya ba.
Su zo da kwatankwacin wannan Qur'ani Wanda yake akwai fasaha, akwai balaga, komai akwai.
fasaha, akwai balaga. Amma kaga mujarradin rubutu, ai kowa zai iya yin rubutu.
Kowa zai iya yi.
Amma a zo da zancen da yake kunshe da abin da Alkur'ani yake kunshe da shi na balaga, ba za a iya ba.
Babu shi.
Shi yasa ba zancen mutum ba ne.
Saboda ba zancen mutum ba ne. Ko zancen mawaƙi ko boka.
Ba zancen mawaƙi ba ne, ba zancen boka ba ne, ya wuce wannan. Wannan zancen mahalicin kowa da kowa ne. Wannan zance ne wanda za ga kalma guda ɗaya sai ta baka ma'anoni da yawa.
Da yawa, na'am.
Shi yasa za ga hatta a wajen malaman tafsiri ai suke cewa suna da ikhtilafat, akwai ikhtilaf tanawwu wanda shine aka fi amfani da shi, cewar in Allah ya faɗi abu sai ka ji wani ya ce ma'anarsa kaza, sai kuma wancan ma ya ce ma'anarsa kaza, sai kuma wancan ma ya ce ma'anarsa kaza, kuma sai ya ga gabaki ɗaya ma'anonin sun ɓata a cikin wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala.
La ilaha illallah. Wannan yana daga cikin mu'jiza na littafin Allah.
Yana daga cikin mu'jizar Alqur'ani, a faɗi kalma guda ɗaya ta ɗauki ma'anoni da yawa.
La Da yawa.
Kamar misali, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin.
Wa
Kaga anan kalmar nur, ai akwai saɓani a wajen malaman tafsiri. Wasu suka ce nur anan, qad ja'akum min Allahi nur, Wani haske ya zo muku daga Ubangiji, wa kitabun mubin, da kuma wani littafi Mabayyani wanda yake bayyane tsakanin ƙarya da gaskiya, yake kuma bayyana abubuwan da mutane suke buƙata.
mabayyani. Ƙarya da gaskiya.
To a nan nur menene? Shin nur ɗin nan shine kitab ko kuma nur ɗin nan wani abu ne daban? Idan ka ce nur shine kitab, la'alla ya cewa to me fa'idar maimaitawa? Saboda haka wasu dole sai suka tafi akan nur ɗin nan ana nufin al-islam. Ma'ana qad ja'akum min Allahi nurun, yani al-islam, wa kitabun mubin shine al-Qur'an.
Alqur'ani.
Wasu suka ce a'a, nur ɗin nan a nan ana nufin al-iman. Wasu kuma suka ce a'a, nur ɗin nan ana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama haske ne mana, domin haske ne wanda yake haskaka zukatan al'umma, wanda abin da yake ɗauke da shi na saƙon Alƙur'ani da shi yana haskaka zukatan bayi har su zama cewa sun yi imani da abin da ya zo da shi. Ma'ana kawai kasancewarsa a cikin al'ummarsa haske ne, sallallahu alaihi wasallam.
Kuma shine yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim.
Ka gani, da kuma wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, siratil lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, ala ila Allahi tasirul umur. To amma idan ka ɗauka, shin akwai cin karo a wayannan maganganun? Babu la. Alqur'ani, wannan kalmar ta nur ɗin ta iya ɗaukan annabi, ta iya ɗaukan almusulunci ko imani ko alqur'ani din gabaki ɗaya. Dan haka dai wannan su ne irin abubuwan da suke ƙara tabbatar da mu'jizar Alqur'ani. Sannan daga cikin mu'jizar Alqur'ani shine Allah subhanahu wataala ya alƙawarin kiyaye shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Daga cikin mu'jizar da ni da kai, Malam Abu, amma da masu kallon mu za su tabbatar.
Abu Jamil.
To Abu Jamil. To abi kenan. Wato daga cikin mu'jizar da zamu ni da kai da masu sauraron mu sun tabbatar. Yanzu da zan zo ina yin sallah ko ina karanta Alqur'ani, ina batawa, yaro dan shekara 5 wanda ya haddace wajen da nake karantawa ya san batawa ne, kuma zai ji ba daɗi a ransa, kuma ya san wannan kuskure ne.
La ilaha illallah.
Wannan tana daga cikin ma'ana shi mu'jizarsa tana nan, yaro da babba, tsoho da yaro. Ana ɓata shi an san an ɓata shi. Sannan shine littafin da ake iya karanta shi daga farkonsa zuwa ƙarshensa, bango to bango, min Ghilafin ila ghilaf, min awwalihi ila akhirihi, min alifihi ila ya'i.
min gilafin ila gilaf.
Mu'jiza ce. Kaga misali wanda in za ka kashe shi ba zai iya magana da Larabci ba, bai san me Larabci ba, amma ya haddace Alƙur'ani daga farkonsa zuwa ƙarshensa. Wannan mu'jiza ce ta littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin mu'jizar Alƙur'ani kuma sauƙin da aka samu na wajen haddace shi din. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Domin da ba dan sauƙaƙewar Allah ba zai haddace ba gaskiya. Idan ka kalli tsarin zubin da aka yi mar kawai a tsarin mutum haka kawai, gaskiya Alƙur'ani ba zai haddatu ba.
Malam, feji falle ɗaya ma idan ka kalla
za ka ga abubuwan da suke ciki akwai To amma kuma sai ga mutum ya karanta shi, ya haddace shi, ya fahimce shi.
yana da yawa. Yaro ƙarami ma.
A to yanzu misali daga tsakanin Borno da Yobe da Kano da Jigawa da Gombe da Bauchi da Plateau da Katsina Da Kaduna da Niger da abin da ya shafi Sokoto da Kebbi da Zamfara.
Plateau. Kaduna.
Misali na ambaci wa'annan ne, su ne kamar misali za ka iya cewa a jihohin da suke za ka iya fin sanin halin da suke ciki da kuma ɗabi'unsu da kuma yadda suke mu'amalantar karatunsu har zuwa abin da ya je ɓangaren su Kogi da sauransu. Mutum nawa za ka samu za su iya rubuta Alƙur'ani daga farkonsa zuwa ƙarshensa ba tare da sun duba ba?
Suna da yawa.
Kuma ba su iya Larabci ba.
La ilaha illallah.
In za ka kashe su ba su san ma'anar abin da suke rubutawa ba, kuma duk wannan albarkar ta shafe su.
Ta shafe su.
Wannan yana daga cikin mu'jizar Alƙur'ani. Domin yanzu misali kowane littafi na kowane addini nawa ne masu rubuta shi? Sai dai su kwafa. Amma Alƙur'ani yanzu nan za ka fara koya wa yaro kuma ya haddace kuma ya rubuta.
Ya rubuta. Yana daga cikin mu'jizar Alƙur'ani.
Yana daga cikin mu'jizar Alƙur'ani a lokaci guda, kuma yana daga cikin albarkar wannan littafi na Allah subhanahu wa ta'ala.
Alƙur'ani mai girma. To dakta, lokaci fa ya ƙara mana halinsa. Muna ba masu sauraro ko kuma masu kallon mu haƙuri. Idan insha Allah subhanahu wa ta'ala, idan Allah maɗaukin sarki ya ba mu ararrai, daktan mu na Madina ya dawo, zai zo ya ɗaura daga wannan darasi na mu'jizan Alƙur'ani mai girma, wanda za mu iya shekara ana ta kawo mu'jiza na Alƙur'ani mai girma ba zai samu ya kammalu ba. Dakta, muna godiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa ilimi albarka. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya mai da kai lafiya.
Allahumma amin ya rabbal Amin, jazakumullahu khairan.
A madadin hukumar Gudanarwa ta Afirka TV 3, ni wakilinta Ishaq Yusuf Langai nake ce masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.